Ki zame ma mijinki ruwan sanyi, ki zame masa bango, ki zame masa inuwa. Ki bari gidanki ya zama wannan inuwan da in duniya ta masa zafi zai zo ya fake. ‘Yar uwata, ma sœur, ma douce, in Allah ya sa mijinki mutum ne wanda yake iya ƙoƙarin shi ya ga ya faranta muku da ke da yaranki, yana kulawa da ke bisa kan kowane fanni, ci, sha, sutura, lafiyan jikinki. Mutum ne wanda in abu ya taso miki sai inda ƙarfin shi ya ƙare, in dai a kanki ne ke da yaranki, yana iya ƙoƙarin shi daidai gwargwadon ƙarfin da Allah ya bashi. Kin san taimako guda za ki iya mishi shine ki zama mishi kwanciyar hankali. Ki ba shi kwanciyar hankali. Ki zame mishi kamar inda in duniya ta masa zafi, inda in ya gamo gwagwarmayar rayuwa, inda in ya fita ya gama buga-bugan shi, ya kwaso gajiyan shi, idan ya shigo daularki, ya shigo inda ya aje ki, ya shigo gidan shi, ya ji duk wani gajiya na rayuwa, duk wani damuwa na rayuwan shi baki ɗaya ya ƙare, saboda ya zo inda kike. Ki zame mishi bango, ki zame mishi inda zai samu salama da kwanciyar hankali. Wannan kaɗai za ki mishi ki taimake shi, wannan kaɗai za ki mishi ki biya shi wannan gwagwarmayan da yake yi. Babu abin da namiji yake buƙata kamar kwanciyar hankali. Gidan shi ya zamanto inda in duniya ta masa zafi in ya zo inda yake samun sauƙi ne. Ba wai sai in ya shigo gida lokacin nan ne abu ke tashi. Mafi yawanci kuskuren da muke yi shine wasu daga cikinmu mu mata muna cewa a namiji in kai sako-sako sai ya raina ka. In ba ana zafi da shi ba ne baya son zaman lafiya. In ba haka na mishi ba, ba za a zauna lafiya ba. Ki ta sa mishi tashin hankali. Ko baki san lokutan da za ki gayi buƙatunki ba ko wasu abubuwa, sai lokacin da yake buƙatan hutu, sai lokacin da yake so zai ci abinci, za ki faɗi kalman da zai sa abincin ma ya fita ran shi. Za ki faɗi kalaman da za su sa gabaki ɗaya gajiyar da ya kwaso ya lumka sau 10. Ku zame ma mazanku source kin kwanciyar hankali. Ku zame ma mazanku, ku mai da gidajenku su zama wuraren hutu ga mazajenku, wuraren kwanciyar hankali, wuraren da za su samu zukatansu su kwanta, wuraren da za su zo su caza batirorin jikinsu saboda sun gama épuisant batirinsu a waje. Za su zo su ƙara samun energy, su ƙara samun sabon caji wanda zai sa su fuskanci rayuwar da ke jiran su gobe. Su ƙara fita, su ƙara dawowa, ki zame musu source d'énergie. Ba wai ki zamanto ke za ki décharger shi ki yi da sashi ba. Wannan shine taimakon da za ki iya mishi. Allah ya sa mu gane.